To fa, wani gari da ke cikin jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar sun fiddo wasu dokoki inda matasan garin ne tare da hukumomin garin suka tsaya suka fiddo wannan dokokin domin kare rayukan al'ummar wannan gari da ma dukiyoyinsu. Sai ku tsaya ku ji wa'innan dokoki da al'umma suka fito, domin dokokin sun ba mutane mamaki.
Muna godiya kuma muna gaisuwa da baƙi wanda sun ka zo muna wannan taro. Allah shi albarka kuma Allah ya maida su gida lamu lahiya. Nasu. Zama wanda mun kai mun kanke dokoki da mu da hakimai na garinmu. Zama wanda mun kai da mu da hakimai na gari da 'yan banga, an ka tsara an ka yanke dokoki dangance da irin abubuwa wanda ga faruwa. Su ne an ka tsara an ka rubuta. Doka ta farko, lehi na farko dangance da ɓarawo. Mu ga irin yadda mun ka yanke, idan an kama ɓarawo da kayan mutum, za a kame shi a amshe kaya. Idan an amshe kaya, a kai shi gidan hakimi. Idan an kai shi gidan hakimi, an amshe kayan mutum, zai biya tara ta jika 20 wadda 'yan banga sun ka hauda da hakimai. Doka ta biyu dangance da kiɗe-kiɗe wanda ake yi na dare, wasanni na bid'a wanda ake yi na dare. Lokaci wanda an ka hauda, an ka ce à partir de 23h00, ƙarfe 11 na dare, da ƙarfe 11 na dare kowane irin wasa kuke yi, in ta biki ta, in ta suna, a tsaida kiɗe-kiɗe, a tsaida. Idan an ka zo an kwatanta ma da ku tsaida wasan, kun ki tsaya, an ka ce kaya na kiɗi, kaya na kiɗi a kwashe su a kai su gidan hakimi.
Ba a ce a hoshe ba.
Ba a hoshe ba, a rikici. A kwashe kayan a zo a kai su gidan hakimi, kayan kiɗe-kiɗe. An kai su gidan hakimi kenan mutum har ya taka doka. Da an amshe kayan ka an kai su gidan hakimi ka taka doka, za ka biya amanda ta jika 5. Wannan hakimi, wannan wakilin na bikin ko na sunan shi zai biya wannan tara. Na uku, dangance da masu biyan mata, cewar kwarto. Duk wani kwarto, duk kwarto da namiji da mace, idan an ka kama su suna aikata wannan alfasha, kowane zai biya jika 50.
Kakin a kai wajen shari'a inda hakimai wa, wanga matasa na da 'yan banga sun ka aza Wanga tara ta sun kai mai sun kama shi.
Sun ka aza wannan. Na uku, na huɗu dangance da maye masu hicar dare. Duk wanda Allah tona ma asiri an kamo shi, shina irin wannan ɗayan aiki, zai biya tara ta jika 50.
Tare da hujja.
Kakin daga ƙarfe 7 zuwa magariba, duka wannan da rana na. Ko na gehe to, in ma ku yi labari wani zai taho wurin batun aure garinku. A bala sani cikin dokar da take ba a batun armi da dare. In ma to za ku hasa har gobe da rana ku ko da murici. Kenan komai an ka da sazzar zuwa magariba dai batun armi ya kare tun lokacin aikin daji na. To, na bakwai, dangance da cotisation na mata, na a taimaka ma masu aikin. Kun san komai na tahiya ba shi wa, tunda akwai mashata ba, akwai wanda sa bakin gari za su ɗora shayi. Kenan ya kamata a ce an samu wani abu wanda za a samu suna yi, tunda ba wani zai ɗauka doka, wani zai ɗauka abin yaunin ya ta ba su ba. Amma in ka samu wani abu yana shigo suna taya suna tara wannan koti, sai su ji ƙarfin aiki. To, an ka tantauna shi ko bisa gare shi an ka ce duka, duk gida, duk gida dala 20 20, chaque maison, kowane gida dala 20 20 ga wata guda. Ƙarshen wata za a zo a amshi dala 20 20 kowane gida.
Wanda bai da kuma shi kenan.
Wanda bai da babu ta tsayya, in mutum ya zo ya ce bai da babu ta tsayya kawai, lakum dinukum waliya dini. Kai hankuri ka tayaka. Sannan dangance da masu shaguna, su ko an ka ce tunda su ne waɗanda ma za su yin jin daɗi cikin tayagga. Tunda yau wani mai shago iya bar 'yan kane nan ga shina a hargaba, iya ta gida da kayan shi shina a hargaba.
Tunda da wanda bai tsashi aje abin ne nan, duk abin da ya taso na haka ya ta gidan shi. To halin da ake ciki yanzu, ko ba ne shiga kenan, ka san hankalinka kwanci. Su ko masu shaguna an ka ce kowane sati 2 za su bai dala 100, sati 2 dala 100, wata kenan jika. An ka zo wajen mai shago an ka ce mishi ga cikin tsarin da ake, ya ce bai basuwa ko ya aza wani rikici, an ka ce a bar shi, a bar shi, amma a faɗa mai da nan duk abin da ya faru shagon ka kai ka ja ma kanka, ko ho iska mun kai ana yi, tunda kai ka ce babu ka da mu, tunda ka ce ba ka yi kenan babu ka da mu kenan, ko wani abun ka tarda ana yi ga shagon ka, mu ba ruwan mu, kai mu za mu bar su su yi abin da suka yi su kwasa su su. To ta ƙarshe an ka tattauna bisa kan kamar sace-sacen da ake yi na bisa da sauransu wanda ake yi na filifa da dare ne ake yin su garin ga. Sai ga mutum ya tashi da sahe ya ce bai ga kaza ne, bai ga kaza ne ba. An ka tattauna da hakimai, an ka ce to duka ɗan dabba kowa shi tare bisa shi da dare, duka ɗan dabban da ya hita da dare an ka kamo shi bakin gari, lafilifar masu yin ɓanna bakin gari, an ka ce duk wanda an gani bakin gari, tunda lafilifar ɓaraikin daji bakin gari ne suka ganin bisa su kora shi ta taya. To ɗan dabba da an ka gani bakin gari da dare.